Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarauta Biyu, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Gimbiya Liyan ta fi kowa murnar tsintarsa. Ta dinga murna tamkar za ta sume. Motar sarki ta shiga domin a yanda take jin zuciyarta matuƙar ba ta gan shi ba, za ta iya bugawa. Sai dai a yanayin da suka ga Yarima ya yi matuƙar tada hankalinsu. Wasu suka fara kuka yayin da wasu suka kama shi suna salati ganin yadda ya koma. Sarki ya matsa da baya tare da jingina da bango yana salati. Yarima, su wa suka aikata maka wannan mugun aiki? Ashe maƙiyan da kake da shi sun kai haka? Sai ya zube a ƙasa, da sauri aka kama shi tare da ɗora shi a kan gado. Ana ba shi taimakon gaggawa. Na shiga uku. Doctor, don Allah ku taimaka mini kar Yarima ya mutu, domin in ya mutu ba zan iya rayuwa ba. Ta matsa kusa da shi saboda ta ga bakinsa ya buɗe yana magana a hankali. Nana Khadija, ina son ki. Don Allah kar ki canza addini. Kar ki canza addininki, gara mu mutu mu yi shahada domin Allah yana tare da mu. Haka yake faɗi a cikin magagin azaba, da ƙyar maganar take fitowa. Wayyo Allah! Ta furta cikin tashin hankali tana zare ido yayin da wani irin kishi ya lulluɓe ta. Nana Khadija? Ta maimaita sunan cikin tashin hankali da murya mai ƙarfi. Sai kawai ta yi baya ta faɗi ƙasa yayin da likitoci suka yi kanta. An yi masa biza, za a fitar da shi zuwa waje domin halin da yake ciki ya wuce a bar shi a gida Najeriya. Sarki ya faɗa a lokacin da ya farfaɗo. Ba tare da ɓata lokaci ba, aka shirya komai, jirgin su ya ɗaga. Gimbiya Liyan ta shiga cikin hali na tashin hankali, ta dinga kuka tana ihu da surutai, waɗanda sarki ya kasa gane me take faɗi. Yarima baya sona, wata mace na ji yana faɗi, saboda duk abin da ya faru da shi a kan soyayya ne. Kan sarki ya ƙara ɗaurewa, ya kalle ta cikin tsananin ruɗani, ganin yadda take kuka kamar za ta shiɗe. Ya kasa gane inda ta dosa kuma ya kasa gane abin da ke faruwa. Kina ji na ko mamana? Ban gane me kike faɗi ba, don haka ki yi shiru, ki kwantar da hankalinki. Na yi miki alƙawarin aurenki da Magaji babu fashi. Ki share hawayenki, babu wanda ya isa ya saka a fasa aurenki.
Kin ga jikinki babu ƙarfi kuma ina son jinin da ya hau ya sauka. Mu bi Yarima don mu duba jikin shi. Sai ki shirya a yi tafiyar da ke. Ya faɗa cikin murya mai sanyi domin kukan da take yi yana ƙara masa hawan jini. Miƙewa ta yi da gudu ta fice kuma har yanzu ba ta daina kukan ba. Faɗawa jikin mahaifiyarta ta yi, da gaske nake gaya muku. Yarima soyayya yake yi da wata. Kuma duk abin da ya faru a kan yarinyar da na ji yana kiran sunanta ne. Sai ta ƙara sako kuka sosai. In har bai aure ni ba, mutuwa zan yi. Ina son shi, ba zan iya barin wata shi ba. Haba, na gaya miki. In dai ina raye ba shi da wata mace sai ke. Ko da kuwa baya son auren sai ya zauna da ke kuma bai isa ya yi wata ba.
Sai ta shiru tana ajiyar zuciya jin abin da ta ce yayin da take shafa bayanta. Limshe idanu ta, zuciyarta ta yi balaguron zuwa duniyar tunani. Daga bisani baccin da ta ci bashi ya kwashe ta. Mami ta bi ta da ido tana tausayin halin da take ciki domin ta sani baya son ta, hankalinta yana kwanciya in ta tuna cewar bai isa ya sa ƙafa ya shure umarnin sarki ba. Tun lokacin da ya farfaɗo aka kasa gane kansa, kiran sunanta kawai yake yi. Tun masu jinyarsa ba su fahimci komai ba har suka gano mafarin lamarin, yayin da tsananin mamaki da ruɗani ya kama su. Sati ɗaya jikin shi ya fara samun sauƙi, har yana tafiya, ya ci abinci kuma ya yi sallah. A ranar da sarki suka isa ƙasar Indiya, halin da suka gan shi ya sanyaya zuciyarsu. Liyan ta zuba masa idanu tana jin kamar ta cinye shi don so. Sai kawai ta rintse ido tana tausayin kanta. Irin yadda take matuƙar son shi amma shi hankalin shi ba shi a gare ta. Bacci yake yi a lokacin da suka iso, sai bayan sun jima ya farka. A lokacin sallar azahar. Karab idanunsa suka haɗe da na Liyan da take ta sakar masa murmushin dole. Da sauri ya ɗauke kansa yayin da tunanin halin da masoyiyarsa take ciki ya cika mishi zuciya. Liyan ta dukar da kanta ƙasa, hawaye suka fara sintiri a kuncinta. Wata ɗaya jikinsa ya yi sauƙi.
Aka ba su sallama. Bayan sun dawo gida ya ƙara hutawa, sarki ya saka ranar da za a yi zama a fada domin sanin abin da ya faru da shi. Duk da cewar sarki da wasu daga cikin mutane sun fara gane lamarin. Nana Khadija kuwa bayan an jefar da shi aka maida ta cikin ɗaki da gara kurkuku da shi. Kuka sosai take yi tana kiran sunansa. Bayan sarki da waziri sun gama kuskus suka fito daga cikin fada. Ransa a ɓace. Hankalinsu bai ƙara tashi ba sai da ya ga mutanen yankin sun fara yi masa bore. Suna ta al'ajabin abin da ya faru. Yayin da wasu suke burin fita daga cikin addininsu. Sai ya ji tamkar zai kashe kansa ya huta. Musamman da ya shiga cikin ɗakin bauta, abin bauta ya nuna matsanancin fushinsa. Cikin fusata ya koma ɗakin da take ciki ya jefar da ita ƙasa yana mata dukan dawa. Sai da ya gaji don kansa sannan ya fusgi gashin kanta. Ki bar addinin da kike bi kuma ki yi shela cewar addinin da kike bi ƙarya ne in har kina so ki ci gaba da rayuwa. Ya furta yana jan gashin kanta. Ba zan bar musulunci ba, sai dai in za ka kashe ni saboda na yarda shi ne addinin gaskiya. Yanzu na gane cewar kai da wasu daga cikin
mutanen yankin nan kuna fakewa da abin bauta kuna tsafi. Don haka ko yanka naman jikina za ka yi ba zan bar fita daga musulunci ba.
Wani ƙaton dutse ya ɗauka ya ringa buga mata a kan yatsunta. Tur da haihuwarki, na yi matuƙar da na sani da na auri mahaifiyarki. Domin haihuwarki babu abin da ya kawo mana sai tozarta da asara. Ya ce cikin da na sani. Sake ta na ce, kar ka kashe min ita. Mahaifiyarta ta faɗa cikin kuka tana zare ido. Ni kaina na yi da na sanin aurenka, saboda na gane babu wani bauta da kuka saka mutane suna yi sai tsafi da ɓata. Addinin da Wasin take ciki daga yau shi zan bi, ba zan ƙara bauta wani ba. Ke? Sarki ya katse ta cikin ihu yana girgiza kai, sai kawai ya nufi murhu tare da zaro icen da yake ci. Ya manna mata a jiki. Kashe ku zan yi duka domin ba ku cancanci rayuwa ba. Ta saka ihu sosai tana kururuwa. Zugama ta shiga matuƙar ruɗani tun bayan da lamarin ya faru, ta kasa ci sai aikin tunani. Wani irin tsoro da tunanin addinin da Wasin ta canza take yi. Gaban idanunta komai ya faru. Hakan yana nufin cewa addinin da malam yake bi yana ganin duk abin da yake faruwa kenan. Ta tambayi kanta cikin ruɗani, sai kuma ta ci gaba da tunani tana cewa zan koma addinin da suke bi saboda na gane shi ne gaskiya. Kwanciya ta yi amma bacci ya ƙi ɗaukar ta. Washe gari cikin sulusun dare Zugama ta nufi sashen su. Hodar baccin da take hannunta ta riƙe gagam zuwa ɗakin da aka kulle ta. Cikin murna ta buɗe hodar tare da hura masu gadin. Suka bingire suna gyangyaɗi. Maza ki fito Wasin, mu gudu daga garin nan. Ta faɗa tana ƙoƙarin kwance ɗaurin da aka yi mata. Sai tsananin mamaki ya kama ta. Kina nufin ki ce kin koma addinin da nake bi? Ta tambaye ta daidai lokacin da ta ƙarashe kwance ta. Kanta ta ɗaga cikin sauri. Na yarda da addinin da kike shine gaskiya. Kuma ina son mu gudu daga garin nan kafin su kama mu. Rashin ƙarfin jikinta ya sa ba sa wani gudu sosai, wanda hakan ya matuƙar tada hankalinta. Sun yi tafiya mai nisa sosai sai suka ji ana faɗin ku kamo su. Hakan ya tsorata su sosai. Zugama, ki ɓuya don Allah, kar su kama ki domin kashe ki za su yi. Ta faɗa cikin tashin hankali. Tsananin tsoro ya bayyana a kan fuskarta yayin da jikinta yake kaɗawa yana na mazari saboda tsoro. Ki gaya mana abin da zan faɗa na koma cikin musulunci domin na san kashe mu za su yi. Ta faɗa cikin razana, hankalinta ya tashi ƙwarai ganin sun kusa kama su. Ta san cewa lokacin mutuwarsu ya zo. Wayyo Allah Wasin, sun harbo kibau, sun harbe ni a hannu. Zugama ta faɗa cikin tsananin azaba, gabaki ɗaya sun ruɗe ga duhun dare ba sa ganin inda suke saka ƙafafuwansu. Faɗuwa Nana Khadija ta yi a ƙasa tana mai da numfashi. Ba zan iya gudu ba Wasim, ki tsira da rayuwarki. Zugama ta miƙe za ta gudu domin tsananin azabar da take ji ya saka ta fita hayyacinta. Neman hanyar da za ta ɓuya take yi. Wayyo Allah, sun harbe ni a ciki. Zugama ta faɗa tare da wani irin zullo ta faɗi ƙasa, wanda jin abin da ta faɗa ya ɗaga hankalinta ƙwarai. Sai ta sa kuka ta rungume ta. Ki gudu ki tsirar da rayuwarki, ki yi ƙoƙarin dawo da malam cikin garin nan domin ya fitar da mutanen yankinmu daga ɓata. Addinin da kike bi gaskiya ne, ki faɗa mini abin da zan faɗa domin na mutu a cikin musulunci. Kuka sosai take yi yayin da numfashinta yake shirin ɗaukewa.
Ta rungume ta a ƙirjinta tana kuka.
Sam ba za ki mutu ba Zugama, muna tare. Can ta sake ta da sauri ganin numfashinta ya ɗauke ɗif. Sai ta duka daidai saitin kunnenta tana maimaita mata kalmar shahada. Kusan minti 5 tana yi amma ba ta iya ƙoƙarin maimaitawa ba. Zuwa can sai ta ji tana maimaitawa cikin murya mai sanyi. Daga nan numfashinta ya ɗauke ɗif. Allah ya ji ƙanki Nana Maryam. Sunan da na zaɓa miki kenan. Ta faɗa cikin tsananin kuka. Maza ku kamo ta. Ta ji sun faɗa kusa da bayanta, da sauri ta miƙe, wani irin ƙarfi ta ji ya zo mata. Sai kawai ta fara kuka tana gudu ciki. Suna bin ta tare da harba mata kibau. Ba ta yi aune ba sai ji ta faɗa cikin ruwa tunjim. Ta saki razanannen ƙara, take numfashinta ya ɗauke na wucin gadi. Sai da ta isa ƙasar ruwan sannan ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Salati take ta maimaitawa har ta ji ta kai ƙasar ruwan. Ji tai tana yin ƙasa sosai ya sa ta ƙara tsorata. Gabaki ɗaya mantawa dai ta iya ruwa sosai. Sai da ta ji numfashinta yana shirin bankwana da gangar jikinta. Jin ƙarar faɗuwarta cikin ruwan ya sa suka ja tunga suka tsaya suna zare ido. Ba zan iya shiga ruwa ba gaskiya a cikin daren nan. Gara mu bari sai safiya ta yi sai mu dubo ta. Kuma ina kyautata zaton mutuwa za ta yi. Wani daga cikinsu ya ce cikin karaya yana nishi. Da ƙyar, shiru suka yi na ɗan lokaci suna shawara, can wani ya katse shirin da cewa, amma kun san babu yanda za mu yi, dole mu jira har gari ya waye. Saboda in muka koma sarki kashe mu zai yi. Take suka amince da shawarar da ya bayar, suka zauna suna jiran wayewar gari. Tun tana iyo har ta kasa, jiki ya saki duka, sai nishi take yi da ƙyar. A zuciyarta kuwa ta saddakar mutuwa za ta yi, sai kawai ta fara maimaita kalmar shahada. Allah ne ya taimake ta har ta kai bakin gaɓa. Ta kusa tsawon minti 30 tana kwance a gurin yayin da ruwa yake fitowa ta hanci da bakinta. Bayan ta huta, ta miƙe tana haɗa hanya ta fara gudu domin ta san in har gari ya waye kama ta za su yi. Gudu take yi sosai har ta shiga cikin wani ƙauye a lokacin ƙarfe 4 na asuba. Da ƙyar take haɗa hanya, amma tunawa da ta yi in har ta bari gari ya waye za su biyo sawunta. Hakan ya sa ta ringa gudu har sai da ta fita daga cikin ƙauyen, ta shiga cikin birni. Hankalinta ne ya tashi matuƙar da ta tuna bata san komai a kan malam ba, amma da ta yi wani tunani ba tare da fargaba ba, ta nufi makaranta gurin Malam Marwan domin ta san a gurinsa ne kawai za ta samu labarin inda yake. Malam Marwan ya shiga cikin mamaki da ya ganta a haka. Ya ringa kallonta yana mamakin halin da take ciki. Wanda hakan ya sa ta jin kunya, ta yi maza ta rufe ƙirjinta da hannunta domin babu ko ɗan kwali a kanta. Duk yadda ya so ta kwantar da hankalinta amma ta ƙi, sai kuka take tana kiran sunansa. Ka kai ni gurinsa don Allah, kama ni za su yi kuma kashe ni za su yi. Ta furta hakan tana waige-waige. Tsoro ne ya kama shi, ya waiga yana son gane me ke faruwa amma bai ga komai ba. Ki nutsu ki yi mana bayani. Kin saka ni a cikin ruɗu. Duk ƙoƙarinsa na son ta kwantar da hankalinta ta kasa. Daga ƙarshe ganin halin da take ciki sai kawai ya saka ta a cikin mota. Ganin mutane sun fara taruwa. Abubuwa da dama yake zargi a cikin zuciyarsa, har da waɗanda bai kamata ya zarga ba. Ya kalle ta ganin yadda take sam babu tsari, bai kamata a ce ta shiga cikin fada a hakan ba. Amma ta ƙi masa bayani, sai kuka take tana kiran sunansa. Don haka ya nuna mata gidan, da sauri ya ja motar shi. Tsayawa ta yi cikin tsananin mamaki da tashin hankali, jikinta ya yi matuƙar sanyi. Ta ringa kallon gidan tana mamakin wai duniya take ko kuma a cikin mafarki? Saboda girman gidan ya yi matuƙar ɗaure mata kai. Don Allah kar ka tsayar da ni, gidan malam nake so. Magana ta maƙale mata ganin ta tada motarsa ya bar gurin da sauri. Idanu ta kwalalo cikin tashin hankali. Nan ne gidan malam anya? Ta tambayi kanta cikin shakku, sai ta tsaya tana karanta wasiƙar jaki domin ta yi matuƙar tsorata. Ke, me kike nema a gurin nan? Wani dogari ya furta cikin tsawa, da sauri ta ja da baya ta tsaya tana zare ido. Maza ki bar gurin nan mahaukaciya kawai. Ya ce mata yana mata wani mugun kallo. Har ta matsa daga gurin amma da ta tuna damar ta ce wannan sai ta yi maza ta ƙara matsawa gurinsa ta ce, Yarima nake nema, don Allah ka ce mishi Nana Khadija ce. Dogarin ya kalle ta ya ƙara ya kuma sai kawai ya bushe da dariya sosai har yana buga ƙafarsa. Yarima fa kika ce, A lallai haukar taki mai lasisi ce. Zare idanunsa yana ƙoƙarin fitowa daga cikin gidan. Ƙila a duniyar haukar taki sarakuna ne a cikinta. Maza ɓace mani daga nan. Ya daka mata tsawar da ta firgita ta ƙwarai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.